Bismillahirrahmanirrahim. Sahala a Paris, kashi na 29. Zargi ne da take masa tun kwanaki kaɗan da zuwan su Paris. Bata ga alamar ciwo a tattare da shi ba, kuma gashi a kullum ƙara kusanci suke. That one kiss ya zama two kiss. Gashi tun auren su sun yi kiss sau uku kenan. Ba wannan ba ne ma babban dalili da yasa ta yi masa wannan tambayar. Kwanakin nan idan ya taɓa ta, tana jin wani irin daɗi a ranta. Karatunta na Ahalari ya ɓace mata ɓat. Ta shiga bincike a Google har ta samo amsar da tafi gamsuwa da shi bayan ta saurari wani bidiyo da wani malami ke bayani akan wannan tsarki. Ba ma wannan ba, ta damu da shi, ta damu da shi sosai. Dodo da take tsoro ya koma dodo da take son kasancewa tare da shi. Kwanciyarsu a makwanci ɗaya ya zame mata jiki ta yadda ranar da baya nan sai ta jima tana juye-juye kafin bacci ya ɗauke ta saboda ta saba da jikinsa. Ba ma wannan ba, murmushinsa. Murmushinsa na mata illa a zuciyarta har ruhinta. Duk fushinta murmushinsa yakan narkar da fushinta tamkar yadda wuta ke narkar da ƙanƙara. FK, ta kira sunansa a hankali saboda jin shiru bai ce komai ba. Ko da kalma ɗaya ne tana so ya ce wani abu. Ta ɗan ji a ranta ba ita kaɗai ke jin waɗannan sabbin yanayin ba. Abin da take ji game da shi yanzu ya fi ƙarfin abin da ta ji game da Affan ko kuma Muhsin a baya. Wannan abin da yake ruruwa a zuciyarta bata san mafarinsa ba kuma bata san yaushe zai tsaya ba. I am sick, ki yarda da hakan. Ta yi shiru, ba hakan ta zo ji daga gare shi ba, sai dai babu yadda ta iya, gara ta karɓi abin da yake zahiri ba abin da take hasashe wanda yake kaman gaibu ba. Da tunani kala-kala ta kwana. Washe gari har wajen gumaka ya kai ta, ta ƙara godewa Allah bisa ni'imar musulunci. Alhamdulillahi ala ni'imatil Islam. Abinda ta dinga maimaitawa kenan har suka bar wajen. Kwana 3 suka yi a ƙauyen, sun shiga dazuka kuma sun yi hotuna. Idan ka cire abincin da bata samu ta ci da kyau ba saboda ba komai take ci a wajen ba sai gasasshen kifi, sai kuma fruit da kuma cookie da ta taho da shi. Zaman ƙauyen ya yi mata daɗi. Yadda 'yan ƙauyen suke ba za ta iya cin abincin da ake kawo musu ba. Gasasshen kifin ma dai kwaɗayinta ne ya rinjaye ta, sai kuma sanin cewa babu kifi mushe. A kwana na huɗu da sassafe suka ɗau hanya sai babban birnin ƙasar. A ofis nasu na can zai ba da report nasa kafin su wuce gida. Kwanan su 2 ya gama aikin da zai yi, ya ce mata suna da kwana 2 kafin su tafi, za su shiga gari su yi yawo tun da ranar a Paris ta mishi ƙorafin Sayyada ce kawai ke fita da ita. Wani babban kasuwarsu suka je, wanda yake musu jagora ya ce su je saboda ana wani trade fair a kasuwar, za su iya samun abin tsaraba. Kasuwar na da girma, ga cunkoso ta ko'ina mutane, ga wari, ga tsami, ga turereniya, tamkar dai wata kasuwar Najeriya. Tana riƙe da hannun FK duk inda za su shiga ƙafarsa ƙafarta. Ta sa suka tsaya a wani stall suna duba kayan ado na mata. Duk abin da ta zaɓa FK ya biya mata. Sun ɗan yi siyayya amma shi abu biyu kawai ya siya. Wasu brushes na zane sai kuma wani zane da ya siya a hannun wani yaro. Zanen kamar ma wasa aka yi da kaloli don ita kam bata ga shape ɗin komai ba. A shagon da ta tsaya shan ice cream ta rasa shi. Juyawar da za ta yi baya nan, babu shi, babu Mr. Kumar. Ta tsaya wulgawa babu shi. Ta tambayi mai ice cream ɗin ya nuna mata hanyar da suka bi. Tsoro ya kama ta. Ta riga ta manta wayarta a hotel ɗinsu balle ta kira shi. Ta bi hanyar da aka nuna mata, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. FK ta fara kiran sunanta lokacin da ta ga alamun babu shi cikin ɗimbin mutanen da ke wulgawa. Ta juyo da baya don ta koma wajen ice cream ɗin, kawai kanta ya juye ta rasa gane hanya. Na shiga uku ni Sahala. FK ta ƙwala kira da ƙarfinta, idonta yana zubar da ƙwalla. A hargitse kasuwan yake, ko ina da mutane. Mutane ne kala-kala danƙare a wajen, kowa daga inda ya fito. Masu kaya na shelar kayansu, suna kaɗa ƙararrawa, suna yi wa hajojinsu yabo da kirari. Let's go, abin da ya faɗa mata kenan kafin ya fara tafiya. Ashe bata bi shi ba. Me yasa bai riƙe hannunta ba? Ya sake waiwaya baya amma babu mai kamar ta a wajen. Mr. Kumar ma ya baza neman Sahala amma har yanzu shiru, sun je mai ice cream ya ce musu ta tafi. Yana cikin tafiya wasu dandazon mutane ɗauke da wani gunki suka zo wucewa.
Can ta ɗaya gefen ya hango ta. "Sahala!" Ya ƙwala sunanta da iya ƙarfinsa, amma ina, bata jiyo shi ba. Gunguna da ake ta bugawa ana rawa ya hana ta jin kiran. Da sauri ya kusa cikin masu bautan yana neman hanyar da zai koma ɗaya ɓangaren. Yana komawa ɗaya ɓangaren kuma ya neme ta ya rasa. Zuwa yanzu hankalinsa ya tashi. Ina ta shiga? A wannan rububin za a iya bangaje ta har ma a take ta. Can ya hango wata mai black jacket da gyale fari. "Sahala," ya faɗa tare da riƙo hannunta. "Oh sorry," ya furta lokacin da ya ga ba ita ba ne. Zuwa yanzu masu yawo da abun bautan sun gama wucewa, wannan ya sa cunkoso a wajen ya ɗan tsagaita. Da ƙyar Sahala ta samu ta gano wajen mai ice cream ɗin nan, tana ganin stall ɗinsa ta washe baki tana murmushi. A gajiye take, tun ɗazu yawo take, gashi kuma wasu 'yan bautan gunki sun bangaje ta har ta faɗi ta kurje a hannunta da gwiwarta. Mai ice cream bai gane ta ba sai da ta masa kwatance, ya ce mata cikin turancinsa da harshensa na Tamil ya dabaibaye wai mijinta ya zo neman ta ya wuce nan, ya sake nuna mata wani hanya daban. Har za ta sake bin hanyar da ya nuna mata sai ta canza ra'ayi. Gara ta zauna a nan duk rintsi, tunda a nan suka rabu zai sake dawowa nan ɗin. Zuwa yanzu yunwa take ji, gashi babu kuɗi a hannunta. Har wani jiri-jiri take ji. Ta samu jikin wani ƙarfe ta ɗan jingina bayanta. Ai kuwa tana rufe ido ta sauke numfashi. Buɗe idon da za ta yi ta hango shi yana waya, sai dube-dube yake, da alama dai ita yake nema. Ta jefar da ledan hannunta, ta kwasa da gudu ta rungume shi ta baya. Ta kwantar da fuskanta a tsakiyar bayansa tana jin wani daɗi a ranta. Duk wani ƙorafi da take son yi ya maƙale a wuyanta. Abin da ya fi mata komai shine ta gan shi. Shi ma ɗin wani ajiyar zuciya ya sauke. Finally ya cire wayarsa ya juyo da ita gabansa ya kalle ta. Idonta ya yi wuri-wuri, ba sai ya tambaya ba ya san ta yi kuka. "Shine ka tafi ka bar ni? Ka san ba sanin ko ina na yi ba?" Ya sa yatsansa ya rufe mata baki ta sake shigewa jikinsa. "Mu tafi gida," ta faɗa a hankali. Mr. Kumar ya kira ya ce masa ya ga Sahala, za su koma hotel ɗinsu. Lokacin da suka koma wajen da ta jefar da ledan kayan da aka siya mata, sai leda ya ce, "Ɗauke ni." Ta kama yi wa mai ice cream masifa, mai ice cream ɗin kamar wani majanuni ya nuna mata hanya ya ce wanda ya ɗauki ledan nan ya bi. Sahala ta fara masifa. FK ya ce ta bari za su sake samun wasu kayan, besides akwai ɗaya ledan a hannun Mr. Kumar. Hannunsu tsarge da na juna suka fice daga kasuwar suka tari taxi sai hotel ɗinsu. Sai da suka shige ɗakinsu Sahala ta samu nutsuwar fara sauke masa masifarta. "Me yasa zaka tafi ka bar ni? Ka san ba sanin gari na yi ba. Ka san ba sanin ko ina na yi ba, ka sani." Ya katse ta da zazzafar kiss ɗinsa. A hankali ya ci gaba da yi while hannunsa na ƙoƙarin cire mata jacket ɗin jikinta. Da farko shi kaɗai yake yi bata responding. Ya cire bakinsa ya kai wuyanta a hankali har zuwa kunnenta. To his surprise sai ta fara yi masa irin abin da yake mata. Ya kai hannu zai zuge zip ɗinta, ta riƙe hannunsa tana ƙoƙarin hana shi taɓa wajen. "Allow me baby, let me make you happy." Ya sake ƙanƙame ta lokaci ɗaya. A ɓangare ɗaya so take ya daina abin da yake, ya cire hannunsa saboda ji take kamar za ta kurma ihu. A wani ɓangare kuma so take ya ci gaba da abin da yake yi mata. Jikinsa yayi wani sanyi sai da hankalinsa ya dawo jikinsa ya jiyo Sahala na ta ƙaƙare-ƙaƙaren shaƙar numfashi. Ya janye jikinsa daga nata. Tari ta fara babu ƙaƙƙautawa, amma babu abin da zai iya yi mata. Ya miƙe ya shiga banɗaki. Babu abin da yake tunzura shi kamar haka. Ya kamata yayi farin ciki da wannan ci gaba. Ya kamata yayi murna da cewa yau dai a cikin shekaru 38 ya samu yayi. Amma sai ya fara jin haushin kansa. Ya tsani kansa. Ba abin da yake tunawa face tonuwar asirinsa. "She knows," ya faɗa lokacin da ya kalli kansa a madubin da ke banɗaki. Ya sake kallonsa. Ya kuma maimaitawa. Wannan karan har da kaiwa glass ɗin gabansa naushi. Tsakiyar glass ɗin ya fashe, hannunsa ya fara zub da jini. Sahala da ke kwance a kan gado ta jiyo ƙaran fashewar glass. Tsoro ya kama ta. Ba dai zuwa zai yi mata duka ba. Ba dai kallon 'yar iska zai mata ba. Ba dai ya tsane ta ba. Me yasa bata ture shi ba? Me yasa bata hana shi ba? Me yasa bata tunasar da shi babu wannan a aurensu ba?
Me yasa ta ji daɗin abin da ya mata har ta susuce masa lokaci guda haka? Ta miƙe zaune tana lalumen inda kayanta suke. Top ɗinta na kan gado, ta jawo ta saka don bata ga bra ɗinta ba. Tana shirin zuge zip ɗin ta ga wani abu a jikinta. Ta duro ƙasa ta ɗau jacket ɗinta, ta kuma da ta gan shi a ƙasa ta ɗauka ta fice. Kunya da tsoro suka rufe ta. Ji tayi ina ma ba ɗaki ɗaya suka kama ba. Yanzu da wani ido zata kalle shi? Tun tana jira ya fito daga banɗakin don ita ma ta shiga ta gyara jikinta har ta haƙura ta sallama ta takure kanta a can wani lungu sanyi na shigarta. Aƙalla ya fi awa 2 a banɗakin nan kafin ya fito. Ko ina take bai kalla ba ya fice daga ɗakin. Zuwa yayi ƙasa ko zai samu ɗaki, aka ce masa babu ɗaki, duk an kama. Tunda yayi wa Sahala alƙawarin zai rage shan sigari bai sake shan ta ba sai yau. Neman abin da zai ɗauke hankalinsa daga wannan abu yake, ya dinga zuƙar sigari har sai da ya ji kansa kamar zai buga. Washe gari wasan ɓuya suka yi tsakaninsu. Jiya da Sahala ta shiga banɗaki ta tarar da fasasshen miro da kuma jini da ya ɗan fesu a gini wanda an goge amma bai fita ba. Ta samu ta yi wankan tsarki a tsorace ta fito. Tunda ta fito kuwa sallah kawai ta iya yi ta kwanta baccin dole. Duk da kuwa yunwa na cinta sosai. Bata san yaushe ya shigo ɗakin ba, amma da ta tashi da safe ta gan shi yana sallah. Ƙasa ƙasa ta gaishe shi amma ko amsawa bai yi ba. Tashi ɗaya ya koma mata dodon shi na da. Suna da sauran kwana ɗaya kafin tafiyarsu, amma maimakon yadda suka tsara cewa za su fita, shi kaɗai yayi fitarsa. Ya bar ta a hotel ɗin tun safe har dare. Bata saka shi a ido ba har ta kwanta. Abincin da aka kawo mata ma ci kawai take don yunwa amma ba don yana yi mata daɗi ba. Washe gari Mr. Kumar ne ya zo ya kai su airport. Ko sau ɗaya FK bai bari sun haɗa ido ba a cikin mota. Ita ma Sahala ta ja mutuncinta ta share shi. A cikin jirgi ne ma ya mata magana lokacin da ya ji tana jan hanci. "Are you okay?" Tunda ta gyaɗa masa kai kuwa ya juyar da fuskarsa ya ci gaba da karanta wani littafi. Lokacin da suka isa gida Sayyada ba ta nan. Sahala ta ba wa mai aikin su oda ta dafa mata abinci. Bata iya cin abinci a cikin jirgi ba, don haka da yunwa ta dira a ƙasar. Shi ya fara shiga ɗakin. Tana shigowa ta gan shi yana ƙoƙarin cire kayan jikinsa. Ta yi saurin kau da kanta ƙasa. Kafin ta ƙarasa banɗaki ta ji ya faɗi wasu kalmomi wanda suka saka ta juyowa ta kalle shi cikin rashin fahimta. "Ki koma ɗakin ki." Ta maraice ido. Da wani ido za ta kalli Anty Sayyada yanzu? Yaushe yaushe ta tattaro akwatunanta ta haura da su sama. Sai kuma ta sake mai da kayanta ƙasa? Ai sai ta mata dariya. "Kayi haƙuri idan na ɓata maka rai. Na san baka sona, amma don Allah ka bari na ci gaba da zama a nan zuwa lokacin da Anty Sayyada za ta tafi. Idan na koma ƙasa za ta yi min dariya." Bai ce komai ba ya zo ya wuce ta ya ciro wasu kaya daga closet. Fasa shiga banɗakin tayi ta koma ɗakin ta na ƙasa ta je ta yi wanka. Da dare aka haɗu ana cin dinner, Sayyada sai tambayar tafiyarsu take amma babu wanda ya iya cewa uffam. FK ne ma da ya ga ta dame shi ya ce baya son gulma. Yau ne rana na farko da Sahala za ta fara zuwa makaranta. Satin da ya wuce Sayyada ta raka ta ta ƙarasa duk wani necessary registration da ya kamata. Abin ma da sauƙi don kusan komai online zaka cika shi. Ta miƙe daga kan gado ta zo ta wuce shi yana kwance a kan sofa. Sati 2 kenan da dawowarsu daga Sri Lanka. Sati 2 kenan da ya koma kwana a kan sofa. Ta gama tambayar kanta don ta gano dalilin canjawarsa amma ta kasa ganowa. Shi yasa ta zaɓi amsa ɗaya da take ganin ita tafi dacewa da dalilin wannan sauyi nashi. Yayi nadamar abin da ya shiga tsakaninsu ranar. Wannan yasa ita ma ta kame kanta ta daina shishshige masa kamar da, amma kuma akwai wahala. Ta saba da shi. Yayi wrapping ɗinta a jikinsa ta dinga jin ɗuminsa, duk sanyin da ake ɗuminsa ya zame mata kariya. Ta saba da ɗan peck da yake mata kullum a goshi idan ya tashi da kuma kafin ta kwanta. Ta yi missing jan su sallah da yake yi da asuba. Ta saba da tsokalarta da yake, ta saba da rungumarta da yake at every chance da ya samu. Ta saba da yadda yake kiranta da Sahala ko kuma baby idan rigimarsa suka motsa. Ta saba da shi. Ta masa sabon da yanzu rashin waɗannan abubuwa sun sa mata wani mahaukacin kewarsa. Wani lokaci idan ya shigo ɗakin sai ta ji kamar ta je ta faɗa jikinsa ta yi masa kuka. Ta roƙe shi ya yafe mata koma menene ta yi masa. Ta yi missing ɗinsa, idan ta kwanta kamar an danne ƙirjinta da dutse haka take ji. Idan ta tashi kuwa wuni take ƙirjinta na yi mata nauyi. Yanzu kusan kullum sai ya sha sigari.
Wani lokaci da sassafe bayan yayi sallah, ita ce abin da yake fara sawa a baki. Tun dawowarsu daga Sri Lanka ba su sake wata doguwar magana ba. Iya magana da ya mata shine cewa da ya Sayyada ce za ta dinga kai ta makaranta kafin ya nema mata direba da zai dinga kai ta. Sahala ta ja wata doguwar ajiyar zuciya, ta buɗe ƙofar banɗaki a hankali don kar ta tashe shi. Har ta idar da sallah bai tashi ba, kamar ta share shi. Ta sauka ƙasa ta nemi abin karyawa, sai kuma ta fasa, ta zo ta fara tashin sa. FK, ka tashi kayi sallah. FK, no please no. Ya tashi a firgice har da buge wa Sahala hannu. Kai haƙuri, ni ce, ta faɗa a hankali tana murza wajen da ya buge ta. I'm sorry, ya faɗa yana ɗan dafe kansa. Lokacin sallah ya wuce. Ta miƙe ta bar shi a wajen tana haɗa breakfast. Sayyada ta shigo kicin ɗin. Good morning, sister in law. Kina dafa wa mijinki breakfast ne? Gara ki saka shi cin abinci, kwana biyun nan yayi kama da skeleton. Sahala ta yi murmushi. Wait, Sayyada ta faɗa tana juyo da fuskar Sahala. Me ya faru? Me yake faruwa, sis? FK has been smoking ko? A'a, Sahala ta faɗa tana juya fuskarta. Ni ba yarinya ba ce. I have been suspecting something tunda kuka dawo daga Sri Lanka, kun canza. Wani abu ya faru a can ne? Sahala ta girgiza kai, sai kuma kuka ya ƙwace mata. Ta saba da rufe damuwa irin wannan a cikinta. Bata saba da fitar da matsalar zuciyarta ba. Shi yasa maimakon ta yi magana sai hawaye. Sayyada ta rungume ta tana bubbuga mata baya. To masu sauraro, ma'assalam.